Zauna a wani muhallin da ya kamata a cire shi, amma nan ba su iya cirewa ba. Ka gane? Ka cire wannan. Sannan kuma za a yi mata masayan ƙoƙon gwiwa. To shi wannan harsashin da ke jikinta yakan sabbaba mata, tunda ka san akwai wani abu a jikin mutum, yakan sabbaba mata wani ciwo daga lokaci zuwa lokaci wanda takan zama yayin tsanani.
To akwai shirin fita waje ɗin?
Eh, to in an ƙyale mu fitan ba a yan hana mu ne. Sai kuma kaga akwai wannan baragwazon harsashin da ake bukatan a cire da kuma a kwashe wannan guba din. Sannan har wala ai akwai bukatan ai wani aiki a ido na, don an aiki sau biyu ana. Na farko ba laifi da shi, amma na biyu ya sami ɗan tangarɗa.
Amma an nemi hukumomi a Najeriya ɗin su ba da dama.
Yau wasu da ai ba abin da ba ka gane da tun da dai ainihin su sun kai mu kotu ne suka ce mun yi laifi. Kuma kotu ta ce ba mu yi laifi ba. Aka sake mu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Ai kaga muna da yancin mu je duk inda muka ga dama kenan ko? To sun hana mu takardun fita ɗin. Ka gane, fasfonan mu sun riƙe, sun ƙi su bayar. Wancan lokacin da dama fasfonan da muke da a kafin waƙiya an ƙona gidan ƙurmus duk da fasfonan namu. Lokacin da za a yi za mu tafi Indiya ɗin, su suka yi ɗebo bayanai daga tsofaffin fasfon. Ba mun je ofishin fasfon ne aka yi wani ba. Ka fahimta, tunda duk bayanan na nan har da komi da komi da signature na nature da hotuna duk komai baka buƙata ma a sake tambaya, komai yana nan. Sun yi abin da ke cewa retrieving da Ingilishi, an ciro na can na da ne. To wanda aka ciro ne kuma suka ƙi su ba mu yanzu. Yanzu ma in sun ce ya ɓace ne, abin da suke buƙata kawai su koma record ɗin su su fito da sabo. Illa iyaka.
To akwai mataki da kake tunanin ɗauka na ganin cewar an ba ku fasfo?
To mun dai mun bi duk matakan da ya kamata. Duk abin da ake bukatan ai ba wanda ba dogon bayani ne wanda duk watannin nan da muka yi. Har ta kai mu da muka ga dai ba su da niyya har muka kai su kotu. Ka gane ai. Da muka ga su kuma immigration da aka ce tun da wa'annan su da aka yi su kotu, SS da Attorney General sun ce su ba su riƙe passport ba, passport ya ɓace ne mene mene. Muka ce tun da haka ne su kuma immigration su bayar. Su ma da ba su bayar ba suka yi ta mana wala wala, su ma aka kai su kotu. To yanzu al'amuran na kotu, sai dai kuma yanzu kotun ma na wasa da abin, ko kuma in ce hukumomin sun je kotun suna wasa da kotu ɗin. Don ko ranar ina kawo ka ranar Litinin an je kotu ɗin, maimakon a yi kes ɗin sai aka ga cewa wai ba ma ba za a ranar wai shi judge ɗin ma ya mai da kes ɗin wajen chief judge.
Yanzu idan muka
Aka je wajen chief judge, chief judge ba kawo musu kes ɗin ba. To haka nan yanzu sun je har kotunan suna yawo da hankalin a wayan.
Yanzu lokacin da abubuwa suka faru a Zaria akwai yanayi da aka shiga. Shin ana tunanin nan gaba ko malam zai iya ƙara komawa Zaria ɗin ya gina muhallinsa da makarantarsa da sauransu?
Insha Allah. Ba abin da ya hana wannan, abin da yake mu dai abin da ya dame mu shi yanzu shine lafiyan jikinmu. Shi yasa ka gani lafiyan jikinmu awwala kafin wani abu. Amma mai da duk abin da aka rusa mana yana duk abin da ake a insha Allah, insha Allah.
Kuma a Zariyan ake tunanin a ƙara yi.
Kamar duk abin da ake yi da za a ci gaba da yi, ba wanda za a fasa.
To lokacin da aka samu waɗannan 'yan matsalolin maƙwabta a Gyallesu an samu rarrabuwar kawuna, wasu sun nuna kamar goyon bayan gwamnati, wasu kuma sun nuna goyon bayan ku abubuwan da aka yi. Kamar ya kake ji maƙwabtaka da mutane kuma wani abu ya same ka, wasu kamar suna murna wasu kuma dai suna jaje haka?
To ya rage musu. Inda lokacin da aka yi abin ne ita hukumar nan ta tsorata mutane. Ko baka lura ba lokacin mutane sun tsorata. Saboda haka wasu sun yi maganganu irin wanda suka yi a tsorace saboda tsoron ita hukuma, ba wai lalai ra'ayinsu ba ne a fahimta ai. To yanzu bayan wani lokaci za ka ga yanayi kuma wani abu za a yi ba irin na da ba kuma, ka fahimta ai. Yanzu dai ita hukumar kowa yana jin ta dai, kowa ya san ta yanzu.
To kamar
Wanda suka yi zumuɗin yabo ma a yabonsu a wancan lokacin yanzu in ka saba kuma wani abu daban za su gaya maka.
yanzu misali wataƙila ka iya cewa ko ka fuskanci cin amana daga gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin tarayyar Najeriya?
To ainihin ka ga dai Bisa ba wai bisa dai ka'ida. Kasan ita hukuma an tsara a komai nata a tsare ne. Akwai abin dokan da aka tsara wanda yake a kan shi ne mutum yake karɓan gwamnati. Har ma shi shugaban ƙasa rantsewa yake zai tsara, zai kare kundin tsarin mulki. Ka fahimta ai. To ba inda a tsarin mulkin nan aka ba shugaban ƙasa dama ya kashe wanda ba ya so, ya tura soja ya ce su kashe kowa da kowa. Ba wannan, ba inda yake da wannan iko ɗin. Abinda suka yi kawai sun karere doka ne, kuma su suka san dalilin da suka yi.
Amma su hukumomi na gwamnatin tarayya suna cewa kamar matsala ce tsakanin mabiyanka da rundunar sojin Najeriya, kamar babu gwamnatin tarayya haka a hannu a ciki.
Eh to, sojojin suna ƙarƙashin wane ne? Ba su da kwamanda, shi kuma ba wanda ke ba su umarni. Sojoji fa aka mirgina a ƙasar nan kusan har da gayya daga makwabta. Ba a taɓa dandazon soja a tarihin ƙasar nan, ko yaƙin basasan da aka yi ba a sa dandazon soja irin wanda aka sa a Zaria ba. Duk hanyoyin da ke shiga Zaria sojoji ne. Ka gane ai. Duk aka tattara aka yi kwana 3 ana harbi. Aka kashe sama da mutum 1000.
To kuna zargin cewar akwai hannun shugabannin siyasa.
A to a ce wai yanzu a ce mana wai soja ne, ai wannan wato idan mutum ya magana ta wauta ya maika da kansa wawa ne, ba wai mu ne za a yi ma wannan magana ba. Wannan umarni ne shi shugaban ƙasa shi da kansa ne ya yi commanding ɗin operation ɗin daga Kaduna, daga One Deep. Sai da aka ba shi tabbacin cewa an ƙona gidana da ni da matata da 'ya'yana, kuma an ƙona mu ƙurmus.
Wato zargin da kuke yi shine shugaban ƙasa ne ke da hannu.
Ba zargi muke ba, ba zargi muke ba, abin da ya faru kenan. Kuma ai yayi magana, an tambaye shi ai ya ce Zakzaki ya yi gwamnati ne a cikin gwamnati. Me wannan kalma take nufi? Kaga ya nuna cewa laifin Zakzaki ne. A ganin sa shi ke da gwamnati, ga kuma Zakzaki yana da gwamnati, ya je ya rusa gwamnatin Zakzaki, ya wuce haka nan.
To kamar abubuwa irin wannan in sun faru akan kai ƙara kotun hukunta manyan laifuka ta ICC haka da sauransu. Ku kuna tunanin ku kai gwamnatin Najeriya can?
Ai akwai ma mun kai complaint din ma tuntuni. Tun lokacin da aka duk bayanan abin da ya faru kakakaf an tura ma ICC. Ka gane.
Kuma mecece fatar ku daga ƙarshe a
Ai ko ba daɗe ko ba jima, ai yanzu idan akwai masu biyan kuɗi a saurara mu abu sai zuwa wani lokaci, domin tabbatar da cewa wannan al'amari ita su mahukuntan Najeriya an sa su ne su yi, mun kuma san wanda ya sa su. A ka fahimta ai. Mun san Amerika ta sa.
Kuma wa kuke zargi?
Ita ce ba wani kace na ce, ita ta ba da umarni, sharaɗi ne aka gindaya ma shugaban ƙasa kuma ya bi wannan sharaɗin. Ko wanda ke tafiya akan titi ya san wannan. Ba wannan ba wani abu ne da ke bukatan wani tabbataccen abu ne.
Wato kuna zargin cewar akwai
Ba zargi ba ne, da gaske ne. Ka gane, umarni ainihin condition ne aka ba su. Na eh to suna son hukuma, kuma su kuma wa'incan suna da dalilin su.
to akan wace hujja misali?
Akwai abin da suke so a ƙasar nan, akwai abin da suke ƙi. Suna son dukiyarmu da ke ƙarƙashin ƙafafuwanmu. Ka fahimta? Kuma suna jin tsoron musulunci. To saboda haka abin da suka kawo su ɗibi dukiyar da suke so su ɗiba, su kashe wanda suke ƙi. Illa iyaka. Kuma su wannan kuma an gindaya musu sharaɗi su zo su yi wannan aiki, kuma suka yi ba wani dalili. Haka kawai ba yadda za a yi, ba wani haka kawai mutum ya sawwala cewa rana ɗaya a je a rutsa da mutane a yi ta harbi a cewa ba dalili.
Yanzu misali.